Jama'a, assalamu alaikum. So wannan bidiyon naka ne idan ka san cewa ka buɗe Pi Network, sannan kuma ka manta da passphrase ɗinka, kuma gashi ka riga ka yi linking, sannan kuma wannan link, wannan wallet ɗin da ka sa ta nan wajen za a tura maka da shi, kuma baka da passphrase. To ka kalli wannan bidiyon yadda zaka je ka yi linking ɗin sabon wallet da kai creating, ka je ka sa shi a tura maka da Pi ɗinka ta wajen. Wannan shine abin da zaka yi. Kowa ya kalli bidiyon nan kuma ku share ɗin shi domin mutane da dama sun manta. Sannan ga link na aje muku na group ɗina, idan kana buƙata ka shiga dan kai ma ka ƙaru.
Wa barakatu. Shi dai wannan bidiyon na yi shi ne akan mutanen da suka san cewa sun yi forgetting passphrase. Wato mutanen da suka yi losing passphrase nasu, suka sai na suka sai kuma suka ƙara creating sabo. So babban penalty da ke wannan gurin shine idan ka kuskura ka yi creating sabon wallet saboda ka manta passphrase naka na farko, ka je ka ƙara creating sabon passphrase, aka baka second passphrase naka, ka je ka ɓoye da shi a wani guri ko kuma ka ajiye shi a wani guri. So wancan passphrase naka na farko da wallet shine wannan yake negating wallet naka na farko. To idan ka kuskura aka ce ka yi linking wancan wallet na farko da Pi Network naka, to su asalin Pi Core team za su yi amfani da wancan wallet naka na farko ne su sa maka Pi naka a ciki in za su fara transferable mutane zuwa mainnet kenan, wanda za a fara yin shi ne daga ƙarshen wannan, daga November, December za a fara yin shi. Shine ƙarshen mainnet, shine ƙarshen grace period da za yi. To aka fara transaction na wannan Pi Network din, na wannan Pi din zuwa asali, aka fara sa mutane a mainnet. To wancan wallet naka na farko wanda ka manta passphrase na shi, to Pi Core team da shi za su yi amfani su sa maka Pi naka a ciki. So ya za ka kai tackling wannan matsala? Abin da za ka yi shine, matakin farko shine sai ka je ka shiga kan asalin Pi Network naka. Idan ka shiga kan Pi Network naka farko, wannan shine abin da zai da kawo ka farko. Idan ka zo ka danna nan, ka zo ka za ka zo ka nan gurin ne kan mainnet ɗin nan, kan mainnet za ka zo ka shiga, tunda duk problem ɗin nan ne. In ka danna kan mainnet, so zai kawo ka nan gurin. So idan ya kawo ka nan gurin, sai ka zo kan asalin kan mainnet checklist nan gurin kenan. Sai ka zo kan mainnet checklist. Idan ka zo kan mainnet checklist nan, to anan sai ka danna shi. Idan ka danna shi ya kawo ka nan gurin, kun gani, kun ga farko mata abin checklist list da ake so ka cika su kenan. Na farko shine ka download Pi Browser. In baka da shi ma, already kana da Pi Browser kan wayan ka ma, zo da wannan complete. Ka yi creating wallet, ka yi confirm wallet naka, ka zo ka yi commit lockup, ka zo ka yi komai da komai. So duka wayannan abubuwan ana so ka gama su. So abin matsalan shine yana nan gurin create a Pi wallet ɗin nan. Idan already ka yi creating da passphrase ɗin da ka san ka manta shi, sai ka zo nan gurin, sai in kai an har muddin ka ƙara creating sabo kenan, to nan gurin zai nuna maka daman complete. Tun na farkon nan zai maka amfani da shi, zai nuna maka complete. To matsalan yana nan gurin. Nan gurin ma za ka kalle shi kore, ba zai nuna maka cewa ka canja passphrase ba, ba zai nuna nan ba, zai indicate. Amma kuma problem da ke nan shine, kun ga daga kan nan gurin, kan asalin kan wa'annan address din, your confirm wallet address nan, wannan na kasan. So zai ɗauko asalin address naka na farko, wancan wanda kai creating wallet da shi ka manta passphrase din, to shine za ka kalla still anan. Su Pi Core team sun san da wancan na farko ne, ba san na biyun da kai creating ba. So abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna kansa saboda ka yi confirming, ka yi linking wannan sabon kenan, wannan sabon Pi wallet da kai creating da kuma asalin Pi Network naka kenan. Wato a ciki ne wanda Pi Core team wanda in suka fara sa mutane a nan kenan, suka fara sa mutane a mainnet din, suka fara transferring balance naka zuwa, za su yi amfani da wannan address da ke nan gurin ne. So shi address da ke nan gurin da shi za su yi amfani. Kun ga idan na farkon can daga san kai creating ka manta shi, baka dawo ka zo ka yi linking na biyu wanda ka yi creating a nan gurin ya baka address na biyun ne a nan ba, to za su sa maka asalin Pi naka a cikin wancan address naka na farkon nan ne. So abin da za ka yi farko, sai ka zo ka danna kan wannan confirm your Pi wallet din kenan. Idan a na biyun kenan fa, na biyun wanda ka yi creating na biyun kenan, wallet da ka san cewa ka yi creating in the first place na gurin ka baka manta shi ba, sai ka zo ka danna shaka. So kun ga wannan keys naka wanda ka yi creating na biyu din, wanda ka yi creating sabon passphrase da ka yi creating din, to sai ka zo ka paste shi a nan gurin. Wa to kun ga idan ka sa shi, sai ka danna kan confirm, zai kawo ka nan gurin, "Welcome to the Pi Network testnet wallet." To in nuna maka nan gurin, sai ka zo nan saman nan, sai ka danna, ya kamar shi zaman to testnet, ya zama to asalin Pi mainnet kenan. To kun gana mai da shi zama mainnet. To idan na zo nan gurin na taɓa shaka, to already kun gana in na yi confirming don fingerprint, in wayan yana da features na fingerprint. In babu kuma, in akwai, in baka so ka amfani da ka danna close. So kun ga dai gashi nan. So kun ga yanzu address da ke cikin wancan Pi wallet ɗin, to ya ɗauko min shi, ya kawo min shi nan da ke cikin wannan wallet ɗin ya kawo shi. To shine da daga nan linki. Yanzu idan ya zama na cewa na biyun da na yi creating shine a nan gurin, to asalin to shi za su yi amfani su samun asalin mainnet Pi, asalin live Pi nawa kenan, Pi na gaskiya a ciki. To address kenan yanzu wanda na linking da shi yanzu kenan, za ku kalla address ya zo bayyana anan. To shi za su yi amfani da shi su samu a cikin wallet nawa. Amma idan ka kuskura ka manta passphrase kuma baka zo ka yi wannan process da na yi ba, To automatically daman kawai kana aikin banza ne. Don za su tura maka Pi naka mainnet na za su saka a mainnet ne, za su sa maka asalin live Pi naka ne asalin wancan na farkon. So shine ban problem mutane ba su sani ba. So dai shine wannan, ina ga dai wannan dai bayanin da ina ga mutane da sun gane. Sannan kuma yanda ake kashe wancan talle-tallen da yake zuwa nan, wani ads da yake zuwa. Za ka zo ka danna kan icon nan ne domin kashe wancan tallan da yake shigowa. Sai ka zo kan profile naka nan, profile nan. In ka danna kan profile, sai ka zo kan nan, kun gan shi ads, kun gan shi a kunna ai. To wannan shine talle-tallen da yake damun mutum in ka je mining kullum, sai ka taɓa shi. Sai ka disable for 2 week wannan gurin, sai ka taɓa shi. Shikenan, ka gama kenan. To dai wannan shine bayanan da zan yi. Wannan bidiyon shine tun kwanaki ina so in yi amma gaba ɗaya ban samu lokaci ba. So wannan shine duk abin da ya kamata mutum ya yi in ya san ya manta passphrase kuma ya yi creating sabon wallet. To abin da zai je kenan. In ba haka kai ba, to automatically sai dai kalli ana sa mutane a cikin mainnet, ana tura mutane, ka ce kai ba tura maka ba. Ka ce kai fa kai ka gama kai KYC kuma ba ga sa maka wallet naka ba. So kar kai blaming kowa, blaming da kanka ne. Sannan kuma duk wanda ka san, in ka san akwai mutane da ka san cewa kana tare da su wanda sun yi riga sun yi passing KYC, sai dai kuma matsalar su shine ba su samu sun manta password nasu kuma ba su samu sun yi linking na sabon da wannan asalin Pi Network nasu nan ba. To wannan yana da muhimmanci gaskiya, duk yanda za yi ka nuna musu. In kai ka yi, ka gyara kuskuren ka. Idan kuma ka san wani shi ma wanda ya yi irin kuskure irin wannan, to shi ma ka ba shi shawara ko kuma ka gyara masa. To shine babban abin da za yi. So wannan shine ina ga bidiyon duk bayanin da ya kamata in yi akan wannan abu.